Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilin Abdul tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bata ce komai ba, shi ma ya fita ya kawo mata ruwan zafin. Da kansa ya taimaka mata zuwa bayi, tsayawa ya yi kanta ya ƙi fita. Ta jiyo tana kallonsa kamar za ta yi kuka, ka fita to. Gira ya ɗage mata sama tare da ɗan langaɓe kansa gefe, ba za ki iya yi a gabana ba ne ba. Gyaɗa kanta ta yi cike da shagwaɓa. Murmushi ya yi, ya jingina da bango har da haɗe hannu a ƙirjinsa yana kallon ta. Ta maraice murya tana ƙanƙame jikinta. Yaya sanyi nake ji wallahi kuma zan yi fitsarin a tsaye. Ɗan zaro idonsa ya yi waje ya ce da gaske Allah kuwa. Murmushi ya mata sannan ya fice ba tare da ya ce komai ba. Tana idar da sallah ta kuma zuwa za ta kwanta, riƙo hannunta yana faɗin no, zauna ki huta. Wayyo ya sanyi fa. To ni wannan sanyin na meye ne? Da ya ƙi tafiya, bara na kira doctor na masa bayani. Kafin Asma'u ta ce wani abu sai ga Faisal babban yaron Muktar. Rusunawa ya gaida sai ya ma Asma'u sannu sannan ya ce uncle, Abba ya ce ka kawo key ɗin shop ya zauna kai kuma ka zauna wajen anty. To yarona Allah ya muku albarka ka ji? Ga shi ka ce masa na gode. Rusunawa ya karɓa ya fita. Shi kuma ya shiga kiran doctor bayan sun gaisa ya masa bayani har fa yanzu Asma'u tana jin sanyi. Dariya, ‘yar dariya doctor ya ce wannan aikinka ne Alhaji, in dai babu zazzaɓin to alhamdulillah, maganar sanyi kam tana buƙatar ɗumin jikinka ne kawai. Da sauri Asma'u da ya Umar suka kalli juna. Dan ya saka wayar ne a hands-free. Ta ja bargo ta kwanta shi kuma ya ɗauke idonsa daga kanta ya maida hankalinsa a kan maganar doctor. Ok doctor, babu damuwa, na gode sosai, sai da safe Allah ya kai mu Alhaji. A gaida min da madam. Ok za ta ji, a gaida iyali. Ko da ya Umar ya kammala wayar bai kalli Asma'u ba ya tashi ya fice. Ita ko ta ƙara ƙudundune kanta a bargo tamkar wadda ake shirin sacewa. Waje ya je wajen Muktar sai da suka ɗan yi magana ta mintuna sannan ya dawo gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa ya yi wanka tare da shirin barci tsaf. Sannan ya koma ɗakin Asma'u har ma ta fara barci ita. Ya ɗan daɗe a kanta yana ƙare mata kallo cike da tunani kala-kala. Tamkar ba ya son abin da ya yi niyyar yi a gare ta. Na ba ta taimakon da doctor ya ba shi shawara. Tsawon mintuna sannan ya zauna a bakin katifar tare da ɗaga bargon ya shiga a hankali. Jawo ta ya yi ya manna da jikinsa. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke tare da rintse idanunsa, ita kam sai kawai ta gyara kwanciyarta. Don jin ta cikin wani lallausan jiki ga wani ɗumi mai daɗi da ƙamshi. Barci ya ci ƙarfinta shi ya sa ko farkawa ma ba ta yi ba. Amma ga mutumin naku ba haka ba ne ba, jinsa yake yi tamkar ba shi ba. Tuni ya san shi mutum ne mai yawan buƙata shi ya sa yake tausayin fara kusantar Asma'u. Amma ya zai yi, zuciyarsa ta kasa daurewa. A kwana biyun nan haƙuri kawai yake yi, yana son kasancewa da matarsa. Amma yana gudun kar kuma ta raina shi. Ya kuma ƙanƙame ta sosai tamkar za a ƙwace ta daga gare shi. Jin an riƙe ta tamau ya saka ta motsawa shi ma sai ya sassauta mata. Addu'a ya musu ta barci tana ta barcinta amma shi ya gagara yin nasa saboda kwaɗayin kasancewa da ita. Haka ya kasance yana gadinta har asubahi bai samu wani barcin kirki ba. Ita kam ba ma ta san yana yi ba, barcinta ta sha sosai. Musamman da ta ji ta cikin wani ni'imtaccen jiki mai yalwataccen ƙamshi ga ɗumi na musamman da ya fi bargon da ta wuni a ciki. Kiran sallar asuba ne ya saka ta farkawa a kuma lokacin wani barci mai daɗi ya ɗauki ya Umar. Kasancewar bai sami yi ba farkon dare. A hankali ta buɗe idanunta tana mai ambata addu'ar farkawa daga barci. Saukar numfashin da take ji a hankali bisa gadon bayanta ya saka ta juyawa ta sauke idanunta a kan fuskar ya Umar da ke ta barcinsa. Sosai ta waro idanu waje a zuciyarta ta ce la'ila me ya kawo yaya Faruk nan? Kar dai tare muka kwana. Na bani wannan abun kunya har ina. Tana ƙoƙarin zame jikinta ya Umar ya farka. Ƙara riƙe ta yi don jin za ta bar jikinsa. Ko kaɗan bai yi ma zaton asuba ta yi ba. Jin haka Asma'u ta ce ya Faruk asuba ya yi fa. Muryarta na rawa ta yi maganar. Buɗe idanunsa ya yi shi ma a hankali cikin muryar bacci ya ce Asma'u da gaske asuba ta yi? Kanta ta iya ɗaga masa kawai amma ta kasa magana.
Yunƙurawa ya tashi zaune, shi ma yana bin ta da kallo. Kawar da idon da ta yi daga kansa ta shige bayi, shi ma sai ya tashi ya fita zuwa ɗakinsa. Yana dawowa daga masallaci ya leƙo ɗakin da tana zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Sai da ta kai ƙarshen surar sannan ta tsaya. Dama ta kusa kammalawa, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, na ma warke." "Masha Allah, har sanyin kin daina ji kenan?" Ƙasa ta kuma yi da kanta don kunya, haka kawai ta ji tana matsanancin jin kunyarsa. Ko kaɗan ba ta so su haɗa ido, musamman idan ta tuna cewa a guri ɗaya suka kwana manne da juna kuma. Katse mata tunani ya yi da faɗin, "Kin yi shiru, ko har yanzu dai kina jin sanyin ne? Idan kina ji kuma to sai na ƙara baki ɗumin jikina." Tusa kanta ta yi cikin cinyoyi, "Kai Yaya Faruk, ka bari please." "To ni me na yi kuma?" Shiru ta yi tana ƙara ƙanƙame kanta a cikin cinyoyin nata. Ganin haka ya Umar ya miƙe abinsa, "Shi kenan, bara na je shago, kin san 'yan makaranta da saurin fita." Kanta ta jinjina amma bata ɗagu ba ta ce, "Allah ya bada sa'a." "Amin," ya faɗa yana fita. A kwana ukun nan sosai ya Umar ke kula da Asma'u, wannan karon kam sun ci gari, don har mama sai da ta zo duba ta. Hakan ya yi ma ya Umar daɗi sosai, da za ta tafi ya haɗa mata abubuwa sosai. Duk da bata wani ɗauki shagon da muhimmanci ba, ta masa godiya ta wuce. Bayan tafiyar mama sai ya shigo gidan, Asma'u na zaune a kan katifarta tana canza zanin gado. Canza ma fulo riga take yi. Ya yi sallama, ɗago kyawawan idanunta ta yi ta sauke a kansa. Gira ya ɗage mata tare da sakin wani sassanyen murya. Tare da sakin sassanyen murmushi, ita ma murmushin ta masa, sannan ta janye idanunta. Ta ci gaba da abin da take yi har ta wuce. "Mhm, ta wuce," ya faɗa. Har ta wuce. "Hmm." Ya faɗa yana zama bakin katifa ya ce, "Lallai ke kam 'yar gatan mama ce. Yau har tana zuwa duba ki." Ya Faruk kenan, dama ni can 'yar gatan mama ce, ko ka manta ne? "Ban manta ba, mai Asma'ul Husna." Murmushi Asma'u ta yi don jin wani salon suna daga yayan nata. Kwanto da kansa ya yi saman filon da ta ɗora a kan cinyarta bayan ta gama saka rigar. Ya haɗe hannayensa a ƙirji tare da lumshe idanu. Ita ma dai Asma'u tana kallon ikon Allah, tun da ta yi zazzaɓin nan take ganin sabon salo wa yayan nata. Ta zura wa kyakkyawar fuskarsa ido sosai, ya Umar ya haɗu, ga shi baƙi sosai, kuma baƙinsa mai kyau ne. Kwanakin baya ya rame amma yanzu sai ta ga ya mata ƙiba, ko don hankalinsa ya fara kwanciya ne. Hannu ta kai a hankali za ta taɓa girarsa da ke matuƙar burge ta sosai. Girarsa tana da yawa, ta yi kamar za ta haɗe da juna. Kasancewarsa baƙi kuma bai hana bayyanarta ba. Buɗe idanu ya yi a hankali don jin motsin hannu a kan idonsa. Da sauri Asma'u ta sa hannu ta rufe fuskar tata. Ya yi murmushi mai sauti, "Mai Asma, me ya faru?" "Babu komai fa." "Ƙarya babu kyau dai." ‘Yar dariya ta yi ba tare da ta ce komai ba, zuwa can kuma ta ce, "Yaya, ba za ka je shago ba ne?" Buɗe idonsa ya yi sosai tare da ɗage gira ɗaya, yana wani murmushin gefen baki ya ce, "Kin gaji da ganina ne?" "La a'a, ba fa haka nake nufi ba." "To me kike nufi?" "Dama fa don kar mutane su yi ta jiran ka ne, ji fa fa har ƙarfe 9:48." Juyawa yana kallon agogon shi ma, sai kuma ya dawo da dubansa kanta. "Kar ki damu, akwai mutum a shagon." "Akwai mutum?" Asma'u ta tambaya cikin mamaki. Tashi ya zaune sosai, ya ɗauko filon daga cinyarta. Ya gyara zama a saman katifar sosai. Ya kwanta, ita dai binsa kawai take yi da kallon mamaki. Bata ankara ba ta ji ya jawo ta ta faɗo jikinsa, kafin ta yi wani yunƙuri ya rungume ta tsam. Tamkar za a ƙwace ta, tuni jikin Asma'u ya fara rawa. Ta ma rasa me za ta yi ta ƙwaci kanta. Gogon naku kuwa? Abubuwa yake mata masu nuna tsananin ƙauna da bege a gare ta. Tun tana iya yunƙurin hana shi har ta gaza komai sai kuka a hankali da masa magiyar ya yi haƙuri, ba fa ta da lafiya. Ko kaɗan bai saurari furucin nata ba sosai. Cukurkuɗa ta ya ci gaba da yi yanda yake so, sai da ya yi mai isarsa sannan ya sake ta. Yana mai da numfashi, ita kam kuka take yi sosai. Ganin ya sake ta, ta tashi da hanzari ta bar masa ɗakin. Binta kawai yake yi da kallo. Yana zuba murmushi tamkar wanda ya samu abin da yake so. Tsawon kwanaki 4 kenan tsakanin Asma'u da ya Umar. Ana 'yar wasan ɓuya, ko kaɗan ba ta yarda su haɗu. Don har ga Allah tsoronsa take ji, shago kam ko leƙe ba ta leƙa shi.
Yau ma suna zaune a tsakar gida ita da Maman Faisal tana mata kitso. Dan Asma'u ta iya kitso sosai. Hirarsu suke ta zubawa irin ta mata. Maman Faisal tana tambayar ta ko za ta sha wani magani ta kawo mata. Anti, magani kuma maganin meye ne? Dariya Maman Faisal ta sannan ta ce magani dai na mata. Asma'u ba ta fahimci zancen na Maman Faisal ba ko kaɗan. Don haka ta yi dariya, kai Anti Saddiƙa, mu mata har wani magani ke gare mu daban. Maman Faisal ta jiyo tana kallon Asma'u da kyau don son gaskata maganar ta. Ban gane ba Asma'u. Kina nufin ba ki san meye maganin mata ba kina matar aure? Asma'u da ke kallon Maman Faisal ta ɗan yatsune fuska, wallahi Anti Saddiƙa ki yarda da ni ban sani ba. Jinjina kai kawai Anti Saddiƙa ta yi. Cike da mamakin furucin na Asma'u, dama har yanzu akwai matan da ba su san ire-iren waɗannan abubuwan ba a rayuwa kenan. Idan aka yi la'akari da yadda mata suka lalata kansu da shan magunguna yanzu. Wasu ma cutar da su suke yi amma sun gaza ganewa. Dole ne duk wadda ta nuna ba ta sani ba a yi mamaki. Asma'u dai ta ci gaba da yi ma Maman Faisal kitsonta. Sauraron ƙarin bayani kawai take yi daga gare ta, jin ta yi shiru ta ce, Anti Sadiqa, ki gaya min don Allah meye maganin mata? Ba ƙaramar dariya tambayar ta ba wa Maman Faisal ba, don haka ta dara. Sai da ta yi dariya sosai sannan ta ce, Asma'u, na ba ki dama ki tambayi Umar, na san zai faɗa miki meye maganin mata. Shiru Asma'u ta tana tunani zuciyarta, me zai sa Anti Sadiqa ta ce ta tambayi ya Faruk? Shi me ya haɗinsa da wannan magana tunda maganin mata aka ce? Ba dai ta kuma cewa Anti Sadiqa komai ba, amma ta ƙudiri aniyar tambayar ya Faruk ɗin kamar yadda Anti Sadiya ta faɗa mata. Maman Faisal kam ta yi ma Asma'u gatse ne don ta ga shirin raina mata hankali ta. Ta san maganin mata ko kuwa ba ta ma san meye ma'anar shan maganin matan ba. Amma a mamakinta sai ta ji Asma'un ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ita ma daga nan wata hirar ta kawo mata ta watsar da waccan maganar gefe kawai. Bayan sun kammala kitson suka ɗan yi hira har yara suka dawo daga Islamiyya, sun san babu inda mamansu take zuwa sai gidan Anty Asma'u. Don haka suka shigo nan. Oyoyo 'yan Islamiyya an taso? Eh anty, ina yini? Lafiya lau yarana, ya makaranta? Lafiya lau. Daga nan suka gaida mamansu ma. Maman Faisal ta ce kun ga ku je gida a canza kaya. Faisal ka canza ma kowa ka ji ko? Kar fa ku hargitsa kayan. To mama. Faisal ya ja ƙannensa suka fita. Asma'u da maman Faisal kuma suna ta hirarsu. Suna nan zaune sai ga ya Umar ya shigo, da alama dai akwai abin da ya zo yi cikin gida. Da sauri maman Faisal ta ja hijabi ta saka. Shi kuma inda take bai wani kalla ba, ya dai amsa gaisuwarta sannan ya kalli Asma'u da aƙalla ya ɗau tsawon kwana 5 bai ganta ba, tun ran da abin nan ya faru ba su sake haɗuwa ba. Ita ma kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta daga gare shi. Yana shigewa Maman Faisal ta zunguri Asma'u, Asma'u ki tashi ga fa mijinki ya shigo. Ya tsine fuska Asma'u ta yi wa anti, ni me zan masa, ƙila ma wani abin ya zo ɗauka. Idanu Maman Faisal ta zaro waje, Asma'u ban gane me zaki masa ba, mijinki ne fa. Ya shigo gida amma ba za ki je ki yi masa ki ji meye matsalarsa ba, anya kina da wayo kuwa kamar yadda nake tsammani? Anti kenan, ina da wayo mana. Ina fa kika ga wayo tunda baki san ya za ki kula da mijinki ba, bara ki gani na tashi. Idan dan ganina ne zai hana ki ba ma mijinki kulawa. Da sauri ta riƙo hannunta, la la wallahi anti ba haka ba ne ba, yi haƙuri ki zauna don Allah. Kina ɗan ɗebe min kewa kuma ki ce za ki gudu, ni dai yanzu faɗa min me kike so na yi to. Maman Faisal ta sauke ajiyar zuciya tana mamaki, wai dama haka Asma'u take ba ta da wayo? Ta girgiza kai tare da faɗin yanzu ki je ki kai masa ruwan sha sannan ki ji meye matsalarsa. Shi kenan anti zan je amma ki min alƙawarin ba za ki tafi ba. Allah babu inda zan je, je ki ki dawo. Da azama Asma'u ta miƙe kicin ta shiga ta ɗibi ruwa a jug sannan ta nufi cikin falonsa. Ganin babu kowa a nan ta shiga ɗakinsa da sallama, ƙirjinta na dukan tara-tara. Gabanta ne ya faɗi yayin da ta yi tozali da ya Umar tsaye yana goge jiki da alama wanka ya yi. Ta yi saurin kau da kanta daga gare shi, zuciyarta na faman tambayar ta wankan me ya Umar ya yi yanzu da yamma haka. Ɗazun fa babu daɗewa ya yi wanka. Ganin mutum a gabanta ya saka rawar jikinta ƙaruwa, jug ɗin ruwan har yana girgiza. Ya Umar ya jinjina kansa kawai yana kallon ta. Ruwan hannunta ya karɓa kafin ta zube masa shi a kan katifa, don ya kula a rikice take sosai.
Tana ba shi ta kama hanyar fita da sauri ya ce, wai saurin me kike yi ne haka? Ni in ina ta fara na marasa gaskiya. Dama zan je ne, Anty Sadiqa tana jira na a waje. Ko dai kina son guduwa saboda kina tare da Dodo? Me yasa kike tsoro na yanzu, Husna? Ko na miki kama da abun tsoro ne? A zuciyarta ta ce sosai ma wallahi, amma a fili sai ta girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai, ko kaɗan babu walwala a fuskarsa. Ya ce je ki kawai. Ai ba ma ta bari ya ƙarasa ba ta fice da sauri. Har tana yin tuntuɓe za ta faɗi, ta yi saurin tare bango sannan ta fice. Ya Umar ya cije leɓensa da ƙarfi yana naushin iska. Ya matse hannayensa da ƙarfi yana magana a fili kamar wani sabon kamu. Ga shi nan Umar, dama abin da nake ta gudun maka kenan. Ga shi nan tana jin tsoronka, guduna take yi. Dama abin da ya sa ban nemi komai daga gare ta ba kenan. Jibi wai don abin da na yi mata nan ya sa har ta fara guduna. Wayyo ni kam meye mafita? Haka ya yi ta zagaye ɗakin yana surutai sai da ya gaji don kansa sannan ya shirya cikin wanka. Ƙananun kaya ya fito sai baza ƙamshi yake. Idan ka gaya Umar sai ka ɗauka irin matashin saurayin nan ne da bai wuce 26 ba. Yana da tsafta da son ƙamshi sosai. A tsakar gida ya kuma tarar da su Asma'u wanda tun ɗazun da ta dawo wajen Maman Faisal. Sai na dawo ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa, a dawo lafiya suka faɗa su duka. Shi kuma ya fice. Yana fita Maman Faisal ta shiga yi ma Asma'u faɗa don ta girme ta gaskiya, za ta iya zama sa'ar Anty Saratu ma. Haba Asma'u, yanzun nan mijinki zai fita ba za ki masa rakiya ba? Idan fa kika saka wasa wata za ta zo ta ƙwace miki miji. Na kula kina da sakaci sosai. Haka ma fa ɗazun a birkice kika fito kamar wacce ta je wajen dodo. Ko dai akwai matsala ne? Girgiza kai Asma'u ta yi don a ganinta bai kamata ta ba mu Anty Sadiya labarin abin da ya faru ita da ya Umar ba. Maman Faisal ta ci gaba da faɗin, to gaskiya ki gyara kin ji ko? Maza suna son ana kula da su. Tamkar ƙwai a cokali, in dai kina ma namiji haka to tabbas zai koma miki tamkar jinjiri wallahi. Haka ne anty, amma wallahi ya Umar daban yake, ya cika tsauri da yawa. Wani lokacin ma dole ne ki ji matuƙar tsoronsa. Asma'u kenan. Duk taurin namiji mace sai ta saka shi laushi. Shawarar da zan baki, ki fara karatun Hausa novels. Insha Allah za ki ƙaru matuƙa da ilimin zama da miji, musamman idan kin haɗu da book ɗin marubutan da suka san kansu. Akwai wasu books da na karanta na Bilin Abdul, na tabbata za ki ƙaru a cikinsu. To a ina zan samu? Ba kya yin chatting ne? Ina yi da, amma yanzu ba na yi. To, in dai ba mijinki ya hana ki ba ki koma yi, zan ba ki number ɗinta. To anty, na gode sosai. Maman Faisal ta miƙe da kyar saboda tsohon cikin da take da shi, haihuwa yau ko gobe. Bara na je gida, na san suna can suna min ɓarna tunda suka ƙi dawowa. To anty, na gode. Su Lubna ana ta hidimar biki, shiri suke yi na garari don bikin na masu akwai ne. Babu ƙarya, komai a wadace yake tafiya. Fati kam ai an shirya ya fi kala 10. Su Lubna su ne amarori ƙirjin biki. Yau kamu, don haka suka ci uwar kwalliya. Na wani sky blue ɗin lace ita da Suhaima sai walƙiya suke yi. Idan ka gan su kai sai ka ce su ne amaren. Ba kowa zai ga Lubna ya ce ta taɓa aure ba bare har da yara biyu. Harabar gidan suka fito inda abokan Amir suka yi birjik, duk sun ci wankan baƙin wando da yellow ɗin riga. Wannan shi ne kwalliyar kamu na maza. Matan kuwa yellow ɗin wando da baƙar riga, su dai su Lubna ba su saka ba. Wani abokin Amir ya ce, kai yarinyar can fa ta wuce da ni wallahi. Wai ƙanwar Amir ce? Ina ganin ƙanwarsa ce, amma fa ni ƙaramar ta fi min kyau. Ka san ni ko aure zan yi ba na son 'yar 20 plus, gaskiya na fi son daga 16 zuwa ƙasa. Dariya abokin ya ce, ai kai mugunta kake ji. Wucewar su Lubna ta gabansu ta hana su ci gaba da hirar. Su kam ba su san suna yi ba, sun wuce sun bar su da ƙamshinsu. Mota suka shiga, Lubna ta ja su suka bar gidan. Kai tsaye hall ɗin da za a yi kamu suka nufa. Dangin amarya su ma sun yi shirinsu sosai. Amarya ta ɗauki kyau, Naira ta yi kuka a gidan nan. Su Lubna sai nan nan ake yi da su, su kuma suna fankama da nuna isa. Su a dole dangin miji. Babu daɗewa su Amir suka iso, ba a wani tsaya ɓata lokaci ba aka fara gudanar da kamu wanda ya ƙayatar. Sai wajen ƙarfe 9 aka tashi, an sha casu kan babu ƙarya. Idan kuka ga yadda Lubna ta dage tana rawa sai kun sha mamaki.
Tun da Anty Sadiqa ta faɗa mata idan tana sakaci wata za ta ƙwace mata miji, ta shiga damuwa. Tana matuƙar son mijinta, tana jin ya Umar ya fi sauran maza a wajenta. Idan aka ce wata za ta iya ƙwace shi a gare ta, takan ji tamkar an soki zuciyarta da mashi. Wasu zafafan hawaye suka gangaro bisa kumatunta, ba ta share su ba sai ma ci gaba da matso wasu da ta yi. Dubanta ta kai ga agogon ɗakin ƙarfe 9:23, amma har yanzu ya Umar bai dawo gidan ba. Tun fitar ɗazun da yamma, tana mamakin ina ya je ne har zuwa wannan time ɗin. Zuciyarta ta ce ya je taɗi. Rushewa ta yi da wani kuka mara dalili. Ni dariya ma ta bani a rado. Tana nan tana kukanta sai ta ji motsin buɗe ƙofa, da sauri ta ɗago tana kallon sa. Ya Umar ne sanye cikin kayan barci, da alama ma ya daɗe da dawowa gidan. Shi ma kallonta kawai yake yi amma fuskarsa ko kaɗan babu walwala. Cikin ɗakin ya ƙaraso ya ja timtim ya zauna, har yanzu idanunsa a kanta, ita dai nata a ƙasa. Ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. A hankali ya fito da huci daga bakinsa yana mai kau da kansa daga gare ta. Ko kaɗan baya so ya ga mace na kuka, shi mutum ne mai tausayi sosai, musamman a kan mata. Ya kuma dawo da kallonsa gare ta, kukan me kike yi ne ko har yanzu ba ki da lafiya? Shiru ta masa bata ɗago ba, ba kuma ta tanka masa ba. Don zuciyarta wani irin zafi take ji, gani take yi kamar da gaske daga taɗin yake. Cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, wai ba kya ji na ne? Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ganin yadda ya kuma turɓune fuska sai tsoronsa ya kuma kama ta. Bakinta na rawa ta ce, ba kai ne ka je taɗi ba? Taɗi? Ya Umar ya faɗa cikin sigar tambaya da mamaki. Ita ma kanta ta tada tana wani irin kumbura baki. Siririn tsaki amma bata ji ba, ya ce, ke waye ya gaya miki na je taɗi? Gabanta ne ya faɗi, don kuwa dai zuciyarta ce ta saƙa mata ba wani ne ya faɗa mata ba. Shi ma ganin haka sai kawai ya girgiza kai ya kuma yin ƙaramin tsaki tare da faɗin, kin ga ni bar wannan banzan shirmen naki gefe. Magana na zo mu yi, tashi ki je ki wanka. Ki wanke fuskarki ki dawo. A hankali ta miƙe kamar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki, ta shiga bayi fes ta wanke fuskarta sannan ta dawo gare shi. Sai da suka ja wasu ‘yan mintuna sannan ya gyara murya, ina so ki bani hankalinki nan mu yi magana. Kanta ta jinjina masa alamar to. Ɗazu fitar da na yi na je ofis ɗin su Muktar ne. Dama tun kwana 4 da ya wuce mun yi magana, ya ce na ba da takarduna zai kai ma ogansu ya nema min aiki. Da farko ban amince ba. Dan na riga da na fidda rai ga aiki, amma sai ya nace sosai da magiya da kawo min hujjoji akan fa'idar neman aikin har na amince. Jiya ya kai takardun, yau kuma ogan nasu sai ya buƙaci ganina, shi ne Muktar ya kira ni. Ina shago ya sanar min, wannan dalilin ya sa na shirya na je. Tom sai dai kuma abin da ya girgiza ni shi ne ogan su Muktar aboki ne ga dad ɗin mahaifin Lubna. Akwai dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu ta kasuwanci gaskiya. Don sanda ina ƙarƙashinsa ya sha aikina a wajensa. Abu na biyu kuma shi ne Alhaji Ahmad Mai Kano ya ɗauke ni aiki a ƙarƙashin kamfanin nasa. Ya ce kuma yana buƙatar bayani daga gare ni akan abin da ya sa muka rabu da mahaifin Lubna. Ya ba ni dama daga nan zuwa gobe idan na faɗa masa, ya ce zuwa Monday zai fara aiki. Zuwa Monday zan fara aiki, ya kika gani na faɗa masa gaskiya ko kuwa na haƙura da aikin kawai? Ban faɗa ma kowa maganar nan ba sai ke. Ko shi Muktar bai san yadda muka yi ba. Asma'u ta sauke ajiyar zuciya sannan ta gyara zama. Yaya, ni dai abin da nake gani ka faɗa masa kawai. Don Allah ya gani ba cin amana ko cutarwa ta raba ku da mahaifin Anty Lubna ba. Yanzu kuma aiki za a ɗauke ka, idan ka yi kuma za a biya ka. Ka ga kuwa guminka za ka ci kawai a ƙarƙashin wani za guminka za ka ci ba wai a ƙarƙashin wani za ka zauna ba. Kuma ina ganin ko da ka fara aiki to ni kuma sai na ci gaba da lura da shagon har mu ga abin da Allah zai yi. Sosai ya Umar ya gamsu da bayaninta, don haka ya jinjina mata alamar gamsuwa. Ga wata ƙaunarta na ratsa shi, wani lokacin idan ta yi abu tamkar wata babba. Idan shirmen ya motsa kuma sai an sauke masa cikin tirela. Asma'u ta yi murmushi mai kwantar da zuciya, ya Faruk, na taya ka murna, Allah ya ba da nasara da sa'a. Amin Husna, na gode. Fulo ya jawo ya kwanta, gaban Asma'u ne ya faɗi. Kar fa a sake irin ta ranar. Kamar ya san tunanin da take yi sai ya miƙe zaune yana faɗin, yau ba za a bani abinci ba ne? Da sauri Asma'u ta miƙe dandanan ta cika gabansa da kulolin abinci. Tashi ya yi zaune Ta zuba masa komai. Yanzun kam babu laifi ya ɗan saki fuskarsa don yana cin abincin yana satar kallonta. Sukan haɗa ido lokaci-lokaci, ganin haka ya Umar ya ɗauke idonsa gaba ɗaya daga kanta. Ya mai da hankali kan cin abinci. Kamar daga sama ya ji Asma'u ta ce, "Ya Faruk, ina da tambaya." Idanunsa masu haske ya ɗago yana kallonta. Sai da ya haɗiye abincin bakinsa sannan ya ce, "Ina sauraron ki." Shiru na wani lokaci tana ta juya maganar a zuciyarta kamar ta yi kamar kar ta yi. Can wata zuciyarta na angiza ta akan ta tambaye sa da a ce ta zauna cikin duhu. Jin ta yi shiru ya ce, "Ya dai, ko kin fasa ne?" "A'a, dama ina son in tambaye ka ne menene maganin mata?" Sosai ya ware idanunsa a kanta, a ransa ya ce me ke damun kan yarinyar nan? In har bai manta ba Lubna ta taɓa faɗa masa kayan ƙarin ni'ima su ne ake kira maganin mata. Dan ya taɓa rutsa ta tana sha sai ya tambaye ta maganin menene wannan. Da yake Lubna mace ce da ba ta da kunyar abu kai tsaye musamman ga mijinta, sai take ce masa maganin ƙarin ni'ima ne. Ganin ya yi shiru ya daina cin abincin kuma ga shi ya tsira mata ido ko ƙyaftawa baya yi. Sai ta sha jinin jikinta a ɗare ta ce, "Yaya Faruk, akwai matsala ne?" Girgiza mata kai kawai ya ci gaba da cin abincinsa. Don a ganinsa da wata manufa daban ta masa tambayar, ashe ma ƙaryar gudunsa take yi, ta san komai, tana raina masa hankali ne kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.